Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1447, daidai da 8 ga watan 3, miladiya Annabi Isa 2026. Yau ma cikin ikon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan karatu na littafin Allah Alƙur'ani. Muna fata Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da fahimta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da shi albarkan manzo Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا. وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya yana nuna mana wato adalcinsa da yake yi ga halittarsa. Inda Allah zai ɗauki halittarsa gaba ɗaya ya zuba a aljanna, tunda bayansa ne aljanna tasa ce, in yi haka daidai ne. Da zai ɗebi halittarsa gaba ɗaya ya zuba su a wuta, bayansa ne, wutan ma tasa ce, daidai ne. La yus'alu amma ya fa'al, ba mai tambaye shi akan abin da ya aikata. Amma sai Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka mulikal qura bi zulmi. Wannan bayani da yake ta yi akan maganar manzanni da yake aikowa, wanda wasu suke yin imani da su, wasu kuma suke yin imani, wanda a aya ta gabata Allah ke gaya mana wa shaidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, su da kansu sun shaida cewa su kafirai ne. Sai Allah ce zalika allam yakun rabbuka mulikal qura bi zulmin. Wannan yana nuna maka Allah baya halakar da al'umma dan zalunci haka kawai Allah ya halakar da su. A Allah bai taɓa yin zalunci ba. Inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah ba zalunci daidai da ƙwayar zarra. A wata ayar Allah ce inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntar mutane komai, sai dai mutane su ne suke zaluntar kansu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce baya wato halakar da alƙarya dan zalunci wa ahluha ghafilun, alhalin ahalin alƙaryar suna matsayin gafalallu. Allah bai aiko manzanni ba. Idan kaga Allah ya halakar da alƙarya ko ya halakar da al'umma, sai ya aiko da manzanni sun ƙaryata su. To idan suka ƙaryata su, to sannan ne idan Allah ya so sai ya halakar da su. Wali kullin darajatin mimma amilu. Allah ya ce dukkanin kowanne mutane daga cikin masu yin aiki suna da sakamako na abin da suka aikata, imma alkhairi ko na sharri. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Ubangijinka bai zamo gafalalle ko mai rafkana ko wanda baya sanin abin da suke aikatawa ba, ko amma ta'amalun a wata ruwaya.
Wa rabbukal ghaniyyu, Allah ce Ubangijinka mawadaci ne. Halittarsa dukkansu da za su juya baya su ƙi bauta mishi, Allah ba shi da buƙata zuwa gare su. Al-ghaniyyu mawadaci ne. Inna Allah huwa al-ghani, Allah shine mawadaci. A wata ayar Allah ya cewa ya ayyuhan nabiyyu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane ku ne talakawa mabukata zuwa ga Allah. In ya sha yuzibukum wa yati bi khalqin jadid, in ya ga dama zai tafiyar da ku gaba ɗaya, kawo wata halitta sabuwa. Naka Allah mawadaci ne daga barin bayansa da ibadarsu duka, da su da ibadata su ba sa amfanar Allah da komai. Zurrahamati, Allah shine ma'abocin jin kai ga bayansa. In ya sha'a yuzhibkum, idan ya so zai iya tafiyar da ku, ku mutanen Makka da ma dukkanin kafirai. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, sannan ya kawo wa'yansu su maye gurbin ku daga bayan ku, daga halittarsa duk wanda ya so. Kama an sha'akum min zuriyati qaumin akharin, kamar yadda dama ya tafiyar da wa'insu ne ya tashe ku daga cikin wata zuriya daban. Idan Allah ya dama kuma zai iya tafiyar da ku ya kawo wa'yansu daban, kuma ya ma tafiyar da su din, tunda yanzu duk wanda ake saukar da Alƙur'ani a zamanin su suna ina? Duka Allah ya kawar da su. Allah ya ce inna ma tu'aduna la'at, haƙiƙa wannan abin da muka yi alƙawari da shi na zuwan sa'a alkiyama da kuma azaba ga wanda ya saba wa Allah da rahama ga wanda ya bi Allah, la'atin, lalle alkiyama mai zuwa ce ba makawa. Wa ma antum bi mu'jizin, lalle ku ɗin nan ba ku kasance masu wato tserewa ko kuma ku zama ba za ku iya zuwa alkiyama ba ko ku guje mata. A'a, in dai alkiyama ta zo ba wanda ya gagara, dole zai zo alkiyama kuma za a yi mashi sakayya da abin da ya aikata. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Na'am.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Na'am.
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون.
Na'am.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم وإني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا وقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا وما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, ya qaumi imalu ala makanatikum, ya ku mutane kowa daga cikin ku ku yi aiki a bisa halinku, kowa yayi aikin da ya ga zai iya, kowa yayi aikin da ya ga dama. Allah ce inni amil, ni ma zan yi aiki na. Idan ka ga dama ka yi aikin alkhairi, ni kuma aiki na zan saka maka. In ka ga dama ka yi aikin sharri, ni ma zan yi aiki na na saka maka da abin da ka yi. Domin man ya amal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. To Allah ce inni amil, ni ma mai aiki ne akan halina da na saba kuma zan yi. Fa sawfa ta'lamuna, da sannan za ku yi sani, man takuna lahu aqibatu dayar, wanda za ta kasance a gare shi ƙarshen gida, ai ma'ana wal aqibatu lil muttaqin, wato kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan makoma tana ga masu tsoron Allah. To duk wanda Allah ya sa yi aiki mai kyau, to da sannu za ku san wanda zai zama shine mai kyakkyawan gida da zai koma ya samu kyakkyawan ƙarshe.
Innahu la yuflihu zalimun. Haƙiƙa azzalimai su ne kafirai, ba sa samun rabauta. Allah ya kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya juya yana magana akan kafiran Makka, ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiba. Suna sanyawa ko kuma sun sanya ga Allah daga abin da Allah ya halitta na daga wato ‘ya'yan itatuwa ko na noma, wal an'ami, da kuma dabbobin ni'ima irin waɗanda ake ci su wasu tunkiya, nasiban, suna sanya wani rabo daga cikin wannan wanda suke ba da shi zuwa baƙi, suna bayarwa kuma zuwa ga miskinai, su mutanen Makka kenan. Sannan suna ware wani rabo kuma su ce wannan su kuma na wato abokan tarayya ne, ma'ana gumakansu. Faqalu haza lillahi bi za'ami, sai su ce to wannan na Allah ne, a raya wasu kenan. Wa haza li shuraka'ina, wannan kuma na abokan tarayyar mu ne, gumaka da muke bautawa. Ina fata an gane. Idan misali suka ware wani abu, za su ce to wannan na Allah ne, za su ba da shi ga talakawa, ga miskinai saboda Allah. Wannan kuma kasan na gumaka ne, za mu ba da shi saboda neman kusanci da wa'annan gumakan da muke yi. To idan abin da suka ware na gumaka ya samu matsala, to sai su ɗiba a cikin wanda suka ware na Allah, sai su cike wancan gurbin su yi wa Allah, su yi wa gumaka bauta da shi. Idan kuma wanda suka ware na Allah ya samu matsala, to shi kuma ba za su ɗebo wancan wanda suka ware na gumakan su yi amfani da shi ba. To shine Allah ya ce fama kana li shuraka'ihim fala yasir ila Allah. Wanda suka ware saboda abokanan tarayyar su, to ba zai sadu zuwa ga Allah ba. Wa ma kana lillahi fa huwa yasiru ila shuraka'ihim. Amma abin da ya zama na Allah, to wannan yana iya saduwa zuwa abokanan tarayyar su. Sa'a ma ya hukumun, Allah ya ce tir da irin wannan hukunci da suke hukuntawa. Za su ware abu su ce wannan na Allah ne, wannan kuma na gumaka ne. To idan na Allah ya samu tasgaro, ba za su ɗebo na gumakan su ba wa Allah ba. Amma idan na gumakan ya samu tasgaro, sai su ɗebo na Allah sai su ba wa gumakan. To shi Allah ce tir da irin wannan hukunci da suke. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddara cewa za a ware wani abu nashi, a ware wani abu kuma na gumaka ba. Komai na Allah ne. Idan za ka yi sadaka ko za ka yi kyauta ko za ka yi wani abu, to ka yi don Allah kawai. Allah shine mai karɓa. Na'am.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Na'am.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم وصفه سيجزيهم بما كانوا يفترون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce irin wannan wato tsari da suke yi, suna yin yanka ga gumaka su ware wani abu don su suna yin bauta a gare su, wanda duk Allah bai yarda da wannan ba. To kazalika zayyana likasirin minal mushrikina qatala auladihim. Haka nan aka ƙawata wa da yawa daga mushrikai kashe ƴaƴayensu mata. Shuraka'uhum, abokanan tarayyarsu na daga aljanu, su suke raya musu haka, hamma a zaɓi wanda za a kashe, a zaɓi wanda za a bari.
Kamar da aka sani, zamanin jahiliya Larabawa suna kashe 'ya'yansu mata. Idan mutum ya auri mace, idan ta haifi mace 'yar uwarta, saboda jahilci da hauka, to sai ya ce an haifo mishi musiba, an haifo mishi tashin hankali. Ya manta cewa mace fa ya aura. Kaga da ce da hankali, ai sai ya ga cewa to ai wannan wanda ya haifa din irin wanda ya aura ce, shi ma wani zai aure ta. Amma saboda jahilci sai an haifan musu bala'i. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alqur'ani: wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Idan mutum aka zo aka ce matar shi ta haihu, in ya ce me aka haifa, aka ce mace, sai ga ya ɓata rai saboda baƙin ciki. To idan yarinya ta fara girma, aka yaye ta, ta fara tafiya har ta kai kamar shekara 10, to a daidai lokacin ne fa uba zai ɗauki ‘yarsa ya je ya haƙa rami, ya je ya jefa ta a ciki da rai ya binne ta. Haka suka ringa wa ‘ya'yansu. Shine Allah ce to wannan abubuwan da suka yi na kashe ‘ya'yansu, to suna yi ne saboda an ƙawata musu wannan aikin. Wasu suna ganin cewa wai ita mace ba ta da amfani. Na farko, ba za ta taya su noma ba, ba za ta taya su kasuwanci ba, in an zo yaƙi ba za ta ɗauki makami ba, da irin wannan abubuwan da shaiɗan yake ƙawata musu na shirme da hauka. Wanda abin da mutane ba su gane ba shine wani lokacin ya macen ma ta fi ɗa namijin, tunda Allah idan ya so shi albarka ake nema. Duk wanda Allah ya baka, ko namiji ne ko mace, ka nemi Allah ya baka mai albarka. To su a zamanin su da yake mahaukata ne su, to haka suke. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da wani sahabi, sai ga sahabin ya kama dariya. Sai manzon Allah ya ce, me kake wa dariya? Sai ce, ya Rasulullahi, na tuna wani abu ne bakin ciki a raina. Yace, me ya faru? Yace, wata rana ina da ya ta fara girma, ta kai shekara 10 haka kaɗan. Ranar sai ya ɗauke ta, na ce a mata kwalliya za mu je unguwa. Da na aka yi mata kwalliya, aka sa mata jambaki da jagira da komai, muka tafi da ita, muka je ina haƙa rami. Ya ce to lokacin da nake haƙa ramin nan, in ta ga na yi gumi ko ƙura a jikina, ita take karkaɗe min jikina, saboda me? Ni babanta ne, tana jin tausayina. Sai ce amma haka da na gama na ramin na ɗauka, tana cewa baba baba, na jefa ta na binne ta. Ya ce to in na tuna wannan sai in baƙin ciki, wani lokacin kuma sai in yi dariya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da mu da wannan jahiliya. Haka wata ran wani sahabi yake gaya wa manzon Allah, ce ya Rasulullahi, muna godiya ga Allah da ya tsamar da mu daga wannan bala'i na shirka. Yake cewa manzon Allah ya taɓa yin tafiya, to in za su tafiya suna tafiya da gunkin su, wai saboda neman taimako a hanya. To shi da tashi gunkin sai ya cura dabino, kamar dabino a dandaka shi, aka daga sai a cura dabino, a yi kafa, a yi hannu, a yi kai, a yi kafa, komai da komai kamar yadda suke tsarawa. Ya ce to ina tafiya sai abinci na ya ƙare, guziri ya ƙare, na rasa yadda zan yi. Sai na tada wannan gunkin fa na dabino ne, kaga dabino ai abinci ne. Da shi ne sai ya ɗauko ya kalli dabino ya ce to Allah ka yi haƙuri, ba yanda zan yi, an laysa ta'am fa anta ta'am, Allah ka yi haƙuri ba abinci, yau kai ne abincin. Sai ya gutsire hannun. Da ya cinye ya ƙara yin tafiya, ya ƙara jin yunwa, ya ƙara ɗauko shi, ka yi haƙuri Allah, ba yanda zan yi ne, ba abinci, sai ya cire ƙafa. Da haka har ya cinye Allah nashi kan yaji. Da shine annabi yake, shine yake dariya, annabi ya ce to ai dama haka Allah yake, in Allah ya shirye da kai a lokacin zaka gane abin da kai na baya hauka ne. Amma a lokacin da mutum yake kan bata, da abin da za a gaya mashi ba zai gane ba. Da Allah ya ce kazalika zuyina da likasir min al-mushrikin qatala awladihim shuraka'u, abokanan tarayyar su na aljanu suke raya musu kashe 'ya'yansu, liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum, dan su halakar da su kuma su cuɗanya addinin su a gare su. Walau sha Allahu ma fa'alu, da Allah ya so ba za su aikata hakan ba. Amma Allah sai fazarhum ma yaftarun, ka rabu da su, ka bar su da abin da suke aikatawa, da abin da suke kirkira na ƙarya suke aikatawa. Idan Allah ya so zai shiri wasu daga cikin su, kuma Allah ya shirya da yawa daga cikin su. Wa qalu, suna cewa hazihi an amanu harsun hijr, wannan dabbobi da wayannan wato amfanin gona haramun ne, la yadama illa man nasha'u bi za'amihim, ba wanda zai ci su sai wanda muke so. Wannan a rayawarsu ne, ba su da wata hujja a gurin Allah. Wa an'amun hurrimat zuhuraha, wasu kuma dabbobin sai su haramta hawa bayan su, kamar raƙumi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa mana a aya da ta gabata, Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Suna ware wasu dabbobi. Idan misali dabba tana haifar maza da mata, aure aure, ta aure ta haifi kamar guda 10 a jere, to sai a ce to wannan dabbar ta zama wato ta Allah ce, ma'ana Allah ba Allah namu ba, Allah nasu na gumaka. Da haka to wannan dabbar ba za a ƙara hawa kanta ba, ba za a ci namanta ba, kawai za a ƙyale ta ne har ta mutu dan kanta. Sun haramta wa kansu. Wata kuma idan suka ware ta saboda wasu dalilai nasu, sai su yanka mata kunne, sai to ita ma wannan haramun ce, ba za a ci ta ba. To duk shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan, wa ana aman hore mazhuraha. Wasu dabbobin sai su haramta hawa kan bayan su, su ce wannan in raƙumi ne to ba za a hau kan bayan shi ba, haka za a ƙyale shi. Wa an aman la yazkuruna smallahi alaihi. Wasu dabbobin kuma ba a ambatan sunan Allah lokacin da za a yanka su, sai dai a ambaci sunan gumaka. Iftira'an alai, wannan duka ƙarya ce suke ƙirƙira suna dangantawa ga Allah, kuma suke dangantawa ga abokan shirkarsu. Sayajzihim bima kanu yaftarun. Allah ya ce da sannu za mu saka musu da abin da suka kasance suna ƙirƙira na ƙarya, suna dangantawa zuwa ga Allah. Allah ya kiyaye. Na'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Na'am.
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم.
Na'am.
إنه حكيم عليم.
Na'am.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa qalu, suna faɗa suna cewa, ma fi buduni hazihi lan'ami, abin da yake cikin waɗannan dabbobin ni'ima, khalisatun lizukurina, ai halal ne ga wato mazajenmu, wa muharramun ala azwajina, amma haramun ne kuma akan matanmu. Duk dai camfi ne Allah ke ce mana bayani da ake na zamanin jahiliya, wanda har yanzu akwai irin waɗannan camfe-camfen a wasu wurare. Sai a ware wata dabba a ce to wannan an yanka ta haramun ne namiji ya ci sai dai mace, wannan kuma a yanka a ce haramun ce ga mata sai dai maza, sai dai maza. To duka wannan abubuwa da suke faɗa duka camfi ne wanda Allah bai yarda da shi ba. Wa muharramun ala azwajina wa in yakun maitatan fahum fihi shuraka. In ya kasance kuma wato matacciya ce, fahum fihi shuraka, to shi kuma abin tarayya ne a cikinta, ma'ana namiji da mace duka za su ci. Allah ce sayajzihim wasfahum, da sannan Allah zai musu sakayya akan wannan abubuwa da suke na haramtawa da halaltawa. Innahu hakimun alim, hakika Allah mai hikima ne a cikin aikinsa, alimu masani ne dukkan abin da halitta suke aikatawa. Qad khasira allazina qatalu auladahum, hakika wa'annan da suke kashe ƴaƴayensu sun taɓe, safahan suna yi ne saboda wauta da jahilci, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, domin Allah bai sauko da wani annabi ya ce ayi ba. Wa harramu ma razaqahumullah, sannan suna haramta abin da Allah ya azurta musu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya halalta halal, ya haramta haram. To Allah baya so ka halalta wa kanka abin da ya haramta ma, ko ka haramta wa kanka abin da ya halalta ma. Iftira'an ala Allah, wannan kage ne da kirkire da ake yi ga Allah. Qabballu, Allah ce haƙiƙa sun bata, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya ce me?
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلف نكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه
Na'am. Na'am.
كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Na'am. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا نكله والزيتون والرومان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Wannan aya ta sauka lokacin da wasu daga ciki idan kamar da Ibn Jarir Tabari ya kawo, idan suka yi noma abin da suka samu to sukan ɗiba su je su ringa rabar da wani abu ba tare da maganar zakka ba, ko kuma bayan an fidda wannan abin zakka ne to kuma sai su ware wani kuma sai su yi ta rabarwa wanda Allah bai tsara hakan ba. To shine Allah yake mana bayani dalla dalla. Wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin. Allah shine wanda ya halicci gonaki wanda zaka gansu a shimfiɗe. Abinda Allah yake nufi a nan wato amfanin gona, ‘ya'yan itatuwa, kayan marmari, abubuwan da aka shuka. To Allah shine yake tasar da su, shi yake tsarar da su. Wa'in suka gansu a shimfiɗe a ƙasa, misali kamar kankana, kamar kabewa, kamar dankali, duka za ga su yaɗo suke a ƙasa. Wa ghayra ma'rushatin, wa'insu kuma ba a shimfiɗe suke ba kamar kabewa, kamar kankana, su kuma a tsaye suke, kamar irin itacen dabino, kamar irin su mangwaro, za ga su kuma duka kayan marmari ne amma su kuma a tsaye suke. Wazzar'a wan nakhila, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake fitar da dabino da kuma sauran 'ya'yan tsirrai muktalifan ukulu, wanda cin su, daɗin su da ɗanɗanon su kowanne ya bambanta. Idan ka ci mangwaro ka san mangwaro ka sha, in aka baka goba ka san goba ka sha. Bayan da za a yi ka ce mangwaro shine goba, kowanne ɗanɗanonsa daban, kowanne daɗinsa daban. Waz zaituna, Allah shine yake saman mana da zaitun idan mun shuka ya fito cikin rahamarsa. War rumana da ruman, mutashabihan wa ghairu mutashabih, masu yin kama da juna a wajen ganyen su. Wani ganyen da wani ganyen za ka ga sun yi kama, wani kuma za ka ga ba su yi kama ba, wani kuma za ka ga a wajen kallonsa a hannu in ka kalla za ka ga sun yi kama, amma idan ka ci za ka ji kuma ba irinsu ɗaya ba. Allah ce kulu min samarihi idza asmar, ku ci daga 'ya'yan itatuwan nan idan sun kai lokacin da ya kamata a ci su. Wa atu haqqahu yawma hisadihi, amma idan kun tashi ku ba da haƙƙinsa, ma'ana zakka kenan, yawma hisadihi, ran da aka ɗebi 'ya'yan. Ma'ana idan za ka yi zakka ta amfanin gona, to ran da aka yi girbi a lokacin ake son ka ware wanda yake na zakka ka fitar, shine ka kasa su kashi 10, ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar. Idan kuma kayan lambu ne wanda kai na rani, kai ban ruwa, ba ruwan sama ba ne, to shi kuma ka kasa kashi 10, wannan kashi ɗayan da za ka yi zakka inda damuna ne, shi kuma sai ka raba shi biyu, saboda ai ka sha wahala, ka yi ban ruwa, ka yi kaza, to wannan in ka raba rabi, shi kuma sai ka ba da zakkar shi. A taƙaice dai za a ce idan noman rani kai ban ruwa, to sai ka kasa kashi 20 ka ba da kashi ɗaya a matsayin zakka. Idan kuma ruwan damuna ne wanda Allah ya saukar ba tare da ka sha wahala ba, sai ka kasa kashi 10 sai ka bayar zakka. Amma wannan ana yi ne a ran da aka yi girbi. Atu haqqahu yawma hisadi wala tusrifu, kada ku yi ɓanna, ku je kun bayan kun yi zakka kuma ku je ku ringa rabawa, wanda haka wannan ba daidai ba ne. In ka wadaci ne za ka yi sadaka, wannan duk ba laifi ba ne. In ma ka ce duka za ka bayar ba laifi ba ne. Amma Allah yana jan hankali kada ka yi abin da za ka zo kuma daga baya kai kuma ka zo ka rasa. Ka san akwai kyautar shiga ɗaka kai kuka, ka yi kyauta kuma kai ma ka zo kuma kana buƙata. To duka Allah baya son wannan, kuma Allah baya son ɓanna. Innahu la yuhibbul musrifin, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala baya son masu ɓanna, masu ƙetare iyaka, su yi abin da ba a sa su su yi ba. Na'am.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am. Na'am.
ثمانية أزواج من الدأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرهام الأنثيين.
Na'am.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرهام الأنثيين. أما اشتملت عليه أرهام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا.
Na'am.
فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا ليضل الناس بغير علم.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليها أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليها أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا يضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min al-an'ami, daga cikin dabbobin ni'ima, ma'ana dabbobin ni'ima shine raƙumi, matar shi da shi kanshi, a ce raƙumi da taguwa kenan ko, sa da saniya, a rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya. Wayannan su ake kira dabbobin ni'ima, shine al'an'am. Hamulatan, akwai wayanda suke manya-manya masu girma da za a iya hawa kansu, kamar raƙumi, ana hawa kan shi kuma ana yankawa ana ci. Wa farshen, akwai kuma ƙanana-ƙanana wanda suke kamar a shimfiɗe sun yi ƙasa-ƙasa, su ne kamar ƙananan ƙaramin raƙumi, kaga shi ba za a hau shi ba, akuya ba a hawa kanta da sauransu. Allah ya ce kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku ringa bin hanyoyin shaytan, ku ringa haramta wa kanku abin da Allah bai haramta muku ba, kamar yadda suke haramta wa kansu su ce wannan ba za a hau kanta ba, ba za a ci ba, saboda sun ware ta ta gunki ne. Domin shi shaiɗan Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, hakika shi shaiɗan maƙiyi ne a gare ku mai bayyana ƙiyayyarsa, bai taɓa ɓoyewa ba. Domin tunda kan babanmu Annabi Adamu ya nuna cewa shi maƙiyinmu ne. Allah ce samaniyata azwajin, dangogi wato guda takwas, wato dangogi guda samaniyata azwajin min ad-da'an isnaini, daga cikin raguna guda biyu namiji da mace, wa min al-ma'az isnaini, a wajen awaki shi ma guda biyu namiji da mace, akuya da ɗan akuya. Kul, ka gaya musu, azzakaraini harrama amil unsayaini, shin mazan aka hana a ci aka haramta, ma'ana rago aka hana a ci da ɗan akuya su ne haramun, amil unsayaini, ko kuma tinkiya da akuya su aka hana? Shine Allah ce amma shtamalat alaihi arhamul unsayaini, amma kuma ai su wato Rago da akuyan gaba ɗaya ai an ɗauke su ne a cikin mahaifa ɗaya, arhamulin sayayi ne. Wanne ne kuka haramta wa kanku? Nabbi'uni bi ilmin, ku ban labari na ilimi na yanda haramcin ya zo, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Wannan haramcin daga ina ya zo? Ba su da gaskiya, ba daga Allah ba ne, domin Allah bai haramta ba. Misali idan ka ce haramun ne, misali an ce namijin shine haramun ko macen ce haramun, to ai duka dai ta ciki ɗaya suka fito, to ya aka ya zama haramun? Yanzu ka ce cin naman kare haramun ne, to kaga ai da kare da abin da ya haifa ai duka haramun ne. To shi kuma wannan in ka ce haramun ne, to ai ya fito daga cikin abin da yake halal ne. To shine Allah ya ce wa manzon Allah ka tambaye su, ku gaya min wani ilimi ne kuke da shi na wannan haramcin in kun ce masu gaskiya ne. Allah ya ce ga cewa minal iblis ne wa minal baqar ne, daga cikin raƙumi su ma guda biyu, namiji da mace, wa minal baqar ne da kuma saniya da sa su ma guda biyu. Qul azzakaraini harama amilun sayaini, shin mazan aka haramta ko kuma matan aka haramta su ma? Da sa da raƙumi aka haramta aka ce kada a ci, ko kuma da taguwa da saniya aka haramta? Amma shtamalat alaiha rahmulun sayin, tunda dai dukansu sun haɗu ne sun cakuɗu kuma a cikin mahaifa ta wannan abin da ya haife su. Am kuntum shuhada iz wasakum Allahu bihaza, ko kuma ku kuna nan ne a halarce lokacin da aka yi muku wasiya da wannan, aka ce wannan haramun ne? Allah ya ce ba haka ba ne, ba mu ce haramun ba ne, ba mu haramta ba, kuma Allah bai saukar da wasu ayoyi da suka haramta irin waɗannan abubuwa ba. Fama nazara mimman iftara ala Allah kaziban, babu mafi zalunci irin wanda yake kirkirar ƙarya ya danganta ga Allah. Allah bai haramta abu ba, shi kuma ya haramta. Me yin haka ne? Liyudillan nasu bi ghairi ilm, dan ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, hakika Allah baya shirye da mutane wanda suke azzalimai. Abinda Allah yake nuna mana shine duk abin da Allah bai haramta ba, to kada ka haramta wa kanka. Haka duk abin da Allah bai halatta ba, kada ka halatta wa kanka. Saboda da yawa har yanzu ana samun irin wa'annan camfe-camfen wanda kuma duka ba daidai ba ne. Shi yasa Allah yake mana bayani dalla dalla dan mu gane. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرم على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي زفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شهومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعزم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitata naw daman masafuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih faman tara ghayra bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Wa 'ala allazina hadu harramna kulli dhi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm zalika jazainahum bighayhim wa inna lasadiqun. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, Ni ban samu daga cikin abin da aka yi min wahayi ba abin haramtawa. Ala ta'imin ya ta'amuhu ko ala ta'imin tad'amu, a bisa abincin da kuke ci ko suke ci na abin da aka yanka na dabbobi. Sai Allah ce illa an yakuna maitatan, sai abin da yake matacce. Akuya ce ta mutu, ko rago ya mutu, ko raƙumi ya mutu, ko sa ya mutu, to wannan haramun ne, Allah ya haramta, domin hurrimat alaikum maitatu. Allah ya ce audaman masafuhan, ko jini mai gudana. A yanka dabba sai ka tari jinin, ka je ka sha, ko ka bar shi ya bushe, ka je kai wani abu na tasarifi da shi, to shi ma wannan haramun ne. Domin mun sani akwai waɗanda suke tarar jini a mayanka su busar da shi, su je su sa mashi gishiri da ƙuli-ƙuli su yi mutane kilishi. To kaga wannan suna ciyar da mutane haramun, kuma idan suna yi har ba su tuba ba, ranar alkiyama akwai abin da zai biyo baya. Jini mai gudana wannan haramun ne, an gane ko? Sai dai akwai jini da aka halalta, to shi ma kuma wannan ai ba kowa ne ya san jini ba ne. Shine malam ya ce kamar hanta, ita ma hanta ai jini ce, kamar saifa. To duka wannan su halal ne, amma jini da zai gudana a tare shi a je a sarrafa shi, wannan haramun ne. Ita kuma hanta da saifa in ka kalle ta ko a jikin ɗan adam, kowanne akwai irin aikin da yake yi. Aw lahama khinzirin, ko naman alade alhanzir, shi ma wannan haramun ne. Fa innahu rijsun, wannan duk haramun ne. Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, ko da rago ne ko tinkiya, sai wani arne ya kira sunan wani gunki ya yanka, to shi ma wannan haramun ne. Faman durra ghaira bagin wala adi, amma wanda yake cikin buƙata mai tsanani, yana cikin tafiya ya rasa abinci, sai ya samu kiwo, ya samu mushi, to kaga wannan buƙata ce ta kama shi ta ba yanda zai yi. Fa inna Allah, fa inna rabbaka ghafurur rahim, to wannan Allah Ubangijinka mai gafara ne kuma rahimun mai jin kai ne. Domin idan ka matsu kaga zaka halaka, to duk abin da ka samu zaka iya ci, wannan ba laifi ba ne. A zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wata ran an ce sun yi shiri za su tafi aikin haji. Suna cikin tafiya ba su yi nisa ba sai suka ga wata yarinya budurwa ta zo bola ta samu mushi, ta ɗauko wannan mushen tana jan shi za ta kai gida. Sai na Umar ya ce a bi ta a baya. Da aka bi ta aka ga inda ta shiga, ta ɗauko wuta za ta fara gyarawa, sai ce a kirawo ta. Da aka kirawo ta aka ce me zaki da wannan? Ta ce za su ci ne. Me yasa? Ta ce da uwarta da ubanta duka sun rasu, ita kaɗai take rayuwa, daga ita sai ƙannenta, kuma ba su da abinci, sun buga sun buga ba samu ba. To shine suke zuwa idan sun duba boda sun ga mushe, sai su ɗauka su gyara sai su ci. To akan wannan abin da ya gani sai na Umar Allah ya ƙara masa ya dace, duk wanda ya niyya wannan tafiya ta aikin haji, aikin haji yanzu an fasa, ba za a je ba, kowa ya kawo guzurinsa. Aka kawo guzurin, aka haɗa, aka sai masa abinci, aka gyara masa gida, aka ba su, aka ce an fasa aikin haji. Saboda mahimmancin tsayawa ka taimaka wa ɗan uwanka. To kaga idan muka duba yanzu da yawa umara da ake tafiya da aikin haji da ake tafiya, ana barin ƴan uwa da dangi a cikin wahala. To kaga bai kamata ba. Ba laifi ba ne kai ta zuwa umara, kai ta zuwa umara, amma kai ƙoƙari ya zama ka sauke nauyin da yake kanka na ƴan uwa da abokan arziki. Domin kai ka manta akwai zul qurba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a taimaka musu. To shi yasa aka ce idan mutum ya buƙatu ya zama babu makawa, to wannan zai iya cin abin da yake koda mushi ne. Wa alal ladzina hadu, Allah ce akan waɗanda suka zama Yahudawa, haramna kulla zai zufurin, wannan mun haranta musu duk abin da yake ma'abocin farce, ma'ana abin da yake ba mai kofato ba. An ka kalli sa da akuya da tinkiya suna da kofato, to amma duk abin da ba kofato gare shi ba, shi kuma sai muka haramta musu. To shi ma da ya ce kamar raƙumi, su ma mun haramta musu shi. Amma a wata aya Allah ya faɗa yake cewa kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabla an tunzila at-taurat. Dukkanin wayannan abubuwan cin ya zama halal ne akan bani Isra'ila, sai wanda Isra'ilu ya haramta wa kansa. Waye Isra'ilu? Shine Annabi Yaqub. Fassara Isra'ilu abin da ake nufi shine Abdullahi, bawan Allah. To shi kuma Yaqub ɗin nan an ce bakanci ya yi rashin lafiya ne, To yana tsananin son naman raƙumi, yana jin daɗin shi. To shine ya ce Allah in ka warkar da ni, ni kuma na haramta wa kaina cin naman raƙumi. Kaga shi haramta wa kansa, wanda ko kai yanzu in kai haka abu ya zama haramun a gurinka. Shi ake kira bakanci. Mutum ya nemi cewa zai wani aiki ko kuma zai wani abu, in Allah kai min kaza zan yi kaza. Kamar da ake ba da labarin wani bawan Allah, shi ma ya tafi akan jirgin ruwa. To irin Fulani ne masu kiwon shanu da yawa. Yana tafiya akan kwale-kwale, an kusa zuwa gaba, kawai sai ruwa ya fara tangal-tangal. Ya tabbatar nutsewa zai ya mutu. Sai ce Allah in ka tseratar da ni, akwai ƙaton sannan nawa zan ba da shi sadaka. Kawai sai jirgi ya tsaya. Yana zuwa yana sauka sai shi Allah da wasa nake. To kaga abin da ya ba daidai ba ne. In dai kai alƙawari ga Allah cewa in yi ma kaza za ka yi kaza, to wannan abin ya zama wajibi. Ko kai ko ke yanzu in wani abu ya same ka kace in dai kaza ya faru za ka yi kaza, to wannan abin ya zama wajibi. Shine ainihin nuzuri. Allah cewa wal yufu nuzurahum. Daga cikin siffa ta mu'minai Allah cewa yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To wannan kenan. To amma su a bani Isra'ila, to shine Allah ya ce mun haramta musu abin da yake ma'abocin farci, shine kaman zaki. Kaga mu a gurin mu zaki, cin naman zaki wato makaruhi ne, an gane ko? Cin naman kare da biri shi kuma nan haramun ne. Duk da cewa daga cikin malamai akwai wanda suka wato faƙihai, akwai wanda suka yi maganganu. Hakanan cin naman tsuntsaye shi gaba ɗaya shi kuma halal ne. To amma akwai wani abu kuma da Allah yake da shi, in ka kalli halitta za ka ga dukkanin abin da yake mai gashi ne kuma yake da ƙafa huɗu, to za ka ga haihuwa yake yi. An gane ko? Misali yanzu kamar mage, kaga tana da gashi, tana kuma da ƙafa nawa? Ƙafa huɗu. Kaga haihuwa take yi. Kamar zomo yana da gashi, yana da ƙafa huɗu, haihuwa yake yi. Amma abin da yake kuma ba shi da gashi, yana da ƙafa huɗu, shi kuma ƙwai yake yi. Kamar ƙadangare, ƙafa shi nawa? Amma ba shi da gashi. Kamar kada, kamar guza, ko? To haka kuma abin da kuma yake da ƙafa biyu, yake da gashi, shi kuma ƙwai yake yi. An gane? Kamar misali duk tsuntsaye su kaji, za ga suna da gashi amma ƙafa biyu gare su. Amma abin da kuma yake ba shi da gashi, an gane ko? Sannan kuma ba ƙafa biyu gare shi, shi kuma haihuwa yake yi. Kamar me? Kamar mutum. Ko? To haka tsarin Allah yake. To amma su tsuntsaye gaba ɗaya Allah ya halatta mana su, amma su ma a ciki akwai wanda Allah ya ware, wanda ba a cin su. To su Yahudawa Allah ce mun haramta musu wato kulla zai zufur wa min al-baqari wal ghanami, daga cikin saniya da dabbobin ni'ima kamar akuya da tinkiya, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu man su. Yanzu muka ga muka yanka dabba da kakirin da komai da halal ne a gurin mu. To su sai muka haramta musu wannan wato man nasu. Allah ce illa ma hamalat zuhurahuma, sai dai abin da wato bayan su ya ɗauka, kaman tozo kenan. Shi tozo kaga ai mafi yawancin shi ma kaman mai ne, amma wannan an halatta musu shi. Awil hawaya, ko kuma abin da yake mai ne amma wanda bayan an yanka cikin dabbar aka ɗebo kayan cikin, za ga shi ma akwai kitse a ciki. To shi ma wannan mun haramta musu shi, mun halatta musu kai. Aw maktarada bi azm, ko kuma man da yake ya cakudantu da ƙaho, da ƙashi, to shi ma wannan duka mun halatta musu ne. Kuma da yawa duk irin wannan halaccin da aka yi musu da haramcin da aka yi musu, kamar da annabi ya faɗa mana a hadisi, yawan tambaya da suke wa annabawa ne yake sa ake haramta musu abubuwa. Idan Allah ya ce ku yi kaza, sai su tambayi annabin to wani iri, in ya ce kaza to ya za a yi? Mun ji kisa Annabi Musa lokacin da Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah ya ce ku yanka saniya. Da sun kamo kowace saniya sun yanka da shi kenan. Amma sai suka ce me? Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, wace iri ce? Ya gaya musu la faridun wala bikirin, ba tsohuwa bace ba kuma Yarinya ba ce. Sai ƙara cewa to wani irin kuma launi gare ta? Ya ce to launin sa faƙi wani launi haka sauran na suka ce to dai ku ƙara gaya mana wata iri ce. To yinda ka matsa to haka Allah sai ya ta baka wahala kai ma. Amma in Allah ya ce yi kaza, na halatta maka kaza, to kar ka tsaya kana bincike ko kana shan wahala. Shi yasa hadisi manzo Allah sallama ke gaya mana wasakata ana ashiya'an rahmatan lakum fala tabhasu anha. Allah ya yi shiru, ya kau da kai, ya yi kawai akan wayansu abubuwa dan jin kai gare ku. To kada ku matsa kuna bincike akai. Da yawa an ka fiye bincike to zaka dinga ba kanka wahala. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika jazainahum bi baghayhim, wannan mun haramta musu ne saboda sakamakon su sababin zalunci da suka dinga yi. Kamar da Allah ya a cikin suratul Nisa, wa inna lasadiqun, haƙiƙa mu kuma masu gaskiya ne a cikin duk abin da muke aiwatarwa a cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu dacewa. Alhamdulillah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah.